Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya nemi afuwar 'yan Rwanda bisa gazawar ƙasarsa game da kisan kiyashin shekarar 1994. Za mu je birnin Sokoton Najeriya domin ganin wainar da ake toyawa a wani garejin makanikai na mata zalla. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya nemi ƙasar Rwanda da ta yafe wa Faransar saboda gazawar da ta nuna a kisan ƙare dangin da aka yi a ƙasar a shekarar 1994. A lokacin ziyararsa zuwa Kigali, shugaba Macron ya ce Faransa bata mai da hankali game da gargaɗin da aka yi mata ba, amma hakikance cewa Faransar ba ta da hannu a kashe-kashen. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya ce kalaman Mr. Macron ɗin sun fi tasiri fiye da neman afuwa. Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton Olivia Weber.
Taken Faransa kenan ake ji a birnin Kigali. Wannan ce ziyarar farko da Emmanuel Macron ya kai Rwanda. Shine shugaban Faransa na biyu da ya je ƙasar tun kisan ƙare dangin 1994. Daga nan sai Mr. Macron ɗin da shugaban Rwandar Paul Kagame suka nihi cibiyar Gisozi ta tunawa da mutanen da aka hallaka. A nan ne shugaban Faransar ya yi wani muhimmin jawabi, inda a karon farko ya amince da irin rawar da ƙasarsa ta taka a kisan ƙari dangin.
En s'engageant dès 1990,
Faransa bata iya sauraron waɗanda suka yi mata hannunki mai sanda ba, saboda tun 1990 ta tsoma baki a rikicin da bai shafe ta ba. Faransa bata fahimci cewa ta goyi bayan gwamnatin da ke aikata kisan ƙare dangi ba, yayin da ta so ta daƙile rikicin da ke faruwa a yankin.
Elle restait de fait.
Rahoton da wani kwamitin binciken Faransa ya wallafa a watan Maris ya ce wata halayyar mulkin mallaka ta rihe wa shugaban lokacin François Mitterrand idanu. Kuma Faransa tana da laihi sosai saboda bata hango kisan ƙare dangin da gwamnatin 'yan Hutu ta aikata ba wadda take marawa baya.
Alors, en me tenant.
Don haka ba da wani girman kai ba, cikin girmamawa na zo nan yau don amincewa da rawar da muka taka.
To amma kuma Emmanuel Macron ɗin ya nanata cewa sojojin Faransa ba su aikata kisan kiyashi ba.
Seuls ceux qui ont traversé la nuit.
Makasan da suka riƙa bin fadamu da tsaunuka da mujami'u ba 'yan Faransa ba ne, ba haɗa baki da Faransa a wannan ba.
Wata ƙungiyar mutanen da suka tsira ta ce bata ji daɗin yadda Mr. Macron bai hito ƙarara ya nemi gafara ba.
On se souvient des Français qui allaient sur les barrières, qui travaillaient avec les ex-FAR, qui les aidaient à distinguer les Tutsis et les Hutus.
Muna tune da Faransawa da suka je wuraren bincike, suka taimaka wa tsohuwar rundunar sojan Rwanda wajen rarrabe 'yan Tutsi da 'yan Hutu.
Quand même, c'est très, faut pas oublier
A ƙashin gaskiya suna da hannu a lamarin, lokaci ya yi da ya kamata su nemi afuwa, su daina kewaye-kewaye.
Il faut être clair, ils ont participé, ils ont aidé. C'était le moment de dire.
To sai dai shugaba Paul Kagame ya yi marhaban da jawabin.
This was a powerful speech with special
Wannan ƙwaƙƙwaran jawabi ne mai ma'ana ta musamman, wanda kuma za a ji shi ba a Rwanda kawai ba.
for what is taking place now and which will resonate well beyond Rwanda.
Kalaman nasa sun zarta duk wani neman gafara.
Ziyara ce ta neman kammala sasantawa tsakanin Faransa da Rwanda don kawo ƙarshen shekara da shekarun da suka kwashe suna kai ruwa rana a fagen diplomasiya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa Manjo Janar Faruk Yahaya a matsayin sabon babban hafsin sojin ƙasar Najeriya. Naɗin nasa na zuwa ne kwanaki 6 bayan rasuwar Janar Ibrahim Attahiru wanda ya rasu a wani haɗarin jirgin sama a makon da ya gabata. Kafin naɗin nasa, Manjo Janar Faruk Yahaya shi ke jagorantar yaƙi da Boko Haram ƙarƙashin rundunar haɗin kai a arewa maso gabashin ƙasar. Mutane masu yawa ne ke tserewa garin Goma a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo saboda fargabar ƙarin samun wani aman wutar dutse. Akalla mutum 31 ne da suka mutu, sannan lamarin ya raba dubban mutane da gidajensu tun lokacin da aka sami aman wutar dutsen a karon farko a ranar Asabar da yammaci.
Sabbin shugabannin sojojin Mali kuwa sun saki tsohon shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya Bah Ndaw da kuma Prime Minister Moctar Ouane bayan tuɓe su daga makamansu. An tsare su ne tun ranar Litinin a wani juyin mulkin da sojoji suka yi. Kanar Assimi Goita ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya. To wata ƙungiya a birnin Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ta yi wani hoɓɓasa wajen buɗe masana'antar gyaran motoci ta mata zalla. A mafi yawancin ƙasashen Afirka inda al'adu ke da tasiri kan rayuwar jama'a, akwai wasu sana'o'i ko ayyuka da ake ganin sun keɓanta ne kawai ga maza, kamar dai sana'ar gyaran motar. To ko me yasa mata rungumar wannan sana'a a yanzu? Haruna Shehu Tangaza ya leƙa wannan masana'antar domin nemo amsar wannan tambayar, ga kuma rahotonsa.
Ko da yake shekarunsu na haihuwa ba su da yawa kamar yadda adadinsu bai taka kara ya karya ba, saƙon da waɗannan 'yan mata ke son aikewa babba ne, wato cewa fasaha irin wannan ba ta keɓanta ga maza kawai ba, illa dai damar nuna basirar ce ta bambanta.
Abin da ya sa na shigo cikin wannan sana'a, na gama makaranta babu aikin yi, muna zaune gida. To na ji an ce ana yin kanikanci. Shi yasa na zo na ce ina son in shiga. Gaskiya ina sha'awar yin na gaskiya tun farko. Shi a dalilin da yasa na ma na shigo yin.
Ko baya ga masu neman abin yi, akwai kuma waɗanda tsantsar sha'awar wannan sana'ar ce ta sa suka rungume ta.
Gaskiya yana sha'awa dama. Ina sha aikin, shi yasa da ji labari sai na zo. Ɓangaren injin gaskiya muna taɓa, sannan ɓangaren ƙafar mota ma irin su radiator da kuma sauran dai abubuwa dai da suka shafi mota, gaskiya ba inda ba mu ɗan taɓa dai.
Makanikiya Gladys Obasi ta ce saɓanin takwarorinta tana da wani dalili na musamman na shiga sana'ar kanikancin.
Through my friend's mother, she was complaining about how she suffered loss.
Mahaifiyar ƙawata ce take ƙorafi akan yadda makanikai ke cutar ta. Ni kuma sai na ce to in akwai inda mata ke kanikanci zan shiga a yi da ni. Wataƙila in hana faruwar irin wannan domin ni mutum ce da bana son in ji maza na cutar da mata. To shine ta nuna min wannan wuri na zo.
Feel cheated by men.
To za a iya cewa dai wannan shine wurin kanikanci na mata zalla na farko a wannan yankin. Kuma ko shakka babu wannan muhimmin mataki ne wajen tabbatar da an samarwa 'yan mata ayyukan yi da kuma ba su damar su shiga a dama da su a kowane fanni na rayuwar bil'adama. Ƙungiyar na Girls and Women Empowerment Initiative wadda ta kafa wannan masana'antar ta ce akwai 'yan mata 10 wani abu da suka koyar kuma suke wannan sana'ar a yanzu.
Babban dalilin da ya sa gaskiya an ka hito da shi dai in ce dai aƙalla kila abu biyu ne. Na farko, a neman ma mata aikin yi su dogara da kansu. Na biyu kuma kaga yanzu mafi yawanci in ka duba mata ne ke jan motoci, sannan ba su jin daɗin kai gyaran mota da kansu, sai dai su aiki ko ƙaninsu ko mijinsu ko wani abu. To shine mun kai tunani, to bari mu gani za mu buɗe mata su gyara musu, su zo da kansu su kawo gyara, kuma mata su gyara musu, ba su da wani matsala, babu wani takura.
To a fagen wasanni kuma, dan wasan gaban Manchester United Marcus Rashford ya ce ya sami sakonnin cin mutuncin nuna wariyar launin fata a shafukan sada zumunta. Wannan na zuwa ne bayan wasansu na ƙarshe na gasar Europa League na da manyan ta sha kashi a hannun wato Villarreal. Daga baya United ta wallafa sako a shafinta na Twitter cewa 'yan wasanta sun fuskanci cin zarafin bambancin launin fata. Kulob ɗin Real Madrid kuwa ya sanar da cewa mai horar da 'yan wasansa Zinedine Zidane ya yi murabus a yau. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Sifaniya sun rawaito cewa Bafaranshin ya shaidawa daraktocin kulob ɗin da kuma 'yan wasan cewa ya yanke wannan shawara ce saboda kulob ɗin bai yi abin kirki ba a wannan kakar. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jin yau ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.